Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tunanin tura Mason Mount a matsayin aro a kakar wasa mai zuwa, inda makomarsa za ta iya kasancewa a gasar Sifaniya ko kuma ta Italiya har ma da ƙasar Turkiyya, kamar yadda rahoton Daily Mail Sport ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Manuel Ugarte ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An kammala yarjejeniyar komai, an sanya hannu kuma an kammala yarjejeniyar. Ɗan wasan ya sanya hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028. Ya kammala gwajin lafiyarsa. Za a sanar da ɗan wasan a hukumance a watan Yuli, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na zawarcin ɗan wasan da Manchester United ta jima tana nema. Ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Kim Min-jae, mai tsaron bayan na Napoli, yana da batun kuɗin sakinsa akan fam miliyan 42, wanda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ke son amincewa da biyan farashin, inji jaridar Talksport. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Ilkay Gundogan yanzu yana cikin jerin burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG, kuma ƙungiyar ta Paris za ta iya bashi tayin kwantiragi da albashi mai tsoka idan ya amince koma ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta, kamar yadda jaridar L'Equipe ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ci gaba da tattaunawar yarjejeniya tsakanin ɗan wasa Granit Xhaka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen har yanzu tana aiki. Ana dab da kammala ta tare da tabbatar da ita a wannan matakin ƙarshen. Kamar yadda ɗan wasan ya cimma yarjejeniyar kwantiragi da ƙungiyar ta Leverkusen a watan da ya wuce, sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta ba da damar kammala yarjejeniyar ne kawai da zarar ta cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan tsakiya, tare da an bayyana cewa ɗan wasa Declan Rice shine babban fifikonta. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Malang Sarr ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco ba akan kwantiragin dindindin, kuma ɗan wasan zai koma ƙungiyarsa ta Chelsea, kamar yadda daraktan ƙungiyar Paul Mitchell ya tabbatar da hakan. An bayyana cewa babban abin da ya hana ƙulla yarjejeniya a dindindin shine yawan rauni da ɗan wasa Malanga ya samu na raunin tsokar ƙafarsa a wajen ɗaukar horo a 'yan watannin da suka gabata. An bayyana cewa kawo yanzu Malang Sarr ya riga ya koma ƙungiyarsa ta Chelsea. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta gabatar da 'yan wasa uku a mako mai zuwa, tare da shirin gabatar da su duka a filin wasa na Bernabeu. An bayyana cewa ɗan wasa Jude Bellingham ya kammala gwaje-gwajen lafiyarsa a yau, kuma ya sanya hannu kan yarjejeniyar dogon lokaci har zuwa Yunin shekarar 2029. An bayyana cewa ɗan wasa Brahim Diaz ya dawo daga aro daga Milan, yayin da ya amince da sabunta kwantiraginsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa Yunin shekarar 2027. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasa Fran Garcia ya koma ƙungiyar ta Real Madrid ta hanyar biyan euro miliyan 5 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano kan batun yarjejeniyar sake siyan ɗan wasan daga baya. Yarjejeniyar da aka kammala ta kawo yanzu, Real Madrid za ta gabatar da jerin 'yan wasan a filin wasa na Santiago Bernabeu. A nan kuma wakilin koci Zinedine Zidane ya musanta cewa yana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, yayin da Zidane ɗin ya ƙi amincewa da karɓar aikin kocin ƙungiyar ta PSG. Babu wata tattaunawa ko tuntuɓa kai tsaye da aka yi da Zidane, kamar yadda wakilin nasa ya shaidawa RMC Sport. A hukumance an tabbatar ɗan wasa Jefferson Lerma ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan kwantiragin shekaru 4 a matsayin ɗan wasa na kyauta. Crystal Palace tana da 'yan wasa masu kyau, kuma ƙungiya ce mai kyau. Ina son in taimaka wannan kulab ɗin, in ji ɗan wasan bayan ya sanya hannu akan kwantiragi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya tattaunawa da Manu Kone da wakilin Khéphren Thuram. Har yanzu ba a gabatar da tayin ba, amma duk 'yan wasan biyu suna cikin jerin ƙungiyar ta Red. An bayyana cewa ƙungiyar Liverpool za su yi shirin sanya hannu na gaba a jerin 'yan wasan tsakiya bayan kammala yarjejeniyar Mac Allister, in ji Fabrizio Romano. A wani furuci da ya yi, ɗan wasa Alphonso Davies ya bayyana cewa jita-jita akan cewa zan canza ƙungiya tana ci gaba, amma har yanzu bata zo ƙarshe ba.
Ranar da zan tafi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich har yanzu bata zo ƙarshe ba, in ji ɗan wasan. Har yanzu jita-jita ce kawai ake faɗi. Har yanzu ina da sauran shekaru 2 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji ɗan wasan. Ya ƙara da cewa babban burina shine in taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern kuma in taimaka ƙungiyar, kamar yadda jaridar TSN Sport ta bayyana. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya yi magana akan jita-jitar cewa Neymar zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Xavi ya bayyana cewa na yi mamakin jin hakan, baya cikin shirinmu. Ina son Neymar a matsayin abokina, amma muna da fifiko daban-daban a gurabe da dama, in ji Xavi kamar yadda Gigi Gentes ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na da sha'awar siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Harry Maguire a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Yayin da ake sa ran mai tsaron bayan zai bar filin wasa na Old Trafford bayan da ya kasa samun tagomashi a ƙarƙashin mai horarwa Erik ten Hag, kamar yadda jaridar Football Insider ta bayyana.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 0704529
0049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.